Yanzu babban damuwar shine samun aikin. Kamar tambayar da ka min kenan, shine samun aikin.
To
Shin yanzu ga makarantu sun karu, da ba makarantu da yawa.
Haka ne. Akwai ko kowane fanni kuwa.
Yanzu akwai jami'o'i kawai, jami'a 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 kawai a ƙarnin sun ta sama 300. Da can kamar shekaru 30 40 nake gaya maka ɗin, ba za su wuce guda 20 ko 30 ba.
Ƙwarai kuwa.
Yau ko gashi nan sun ta sama guda 300. Lokacin da muka yi School of Nursing ɗin nan, duk gaba ɗaya jihar Bauchi da Gombe da suke haɗe a lokaci guda, ƙwaya ɗaya ce kuma mutum 60 ake ɗauka a kowane wata shida.
A kowace shekara.
Wata shida a ɗauki mutum 60, bayan wani wata shida a sake ɗauka mutum 60. Kafin a ce an kai ga gamawa, za ka samu masu tuntuɓe da yawa, da kyar 40 su gama. To amma yanzu gashi kusan kowace jami'a suna yin wannan nursing ɗin, ana MBBS na likitocin, ana yin kowane course, ana yin sa. Ga jami'o'i suna yi, da na private, da na gwamnatin jihohi, da na gwamnatin tarayya.
Duk ga su nan.
Yanzu ana fitar da likitocin bila adadin, ana fitar da nurses bila adadin, ana fitar da pharmacists bila adadin, ana fitar da malaman gona bila adadin. Ga polytechnic suna yi, ga College of education suna yi, ga waɗansu polytechnics suna karantarwa, duka irin wannan. Amma sai zo ayyukan yanzu kusan babu su. Idan ka tashi, kafin a ce wani ya samu aiki, lokacin da aka ce wani zai ritaya ana buƙatar mai gurbinsa, to kafin ka ga an buga a jarida za a ɗauki ma'aikata mutum kaza ma an riga an ɗauka.
An riga an ɗauke su.
An riga an ɗauka.
Wancan kawai ana yi ne kawai.
Cika ƙa'ida ce. Kamar yadda ka kawo maganar custom. Ai lokacin da aka yi maganar custom, ni ban taɓa ga lokacin da aka yi ma zalunci da ya wuce irin wannan ba. Kuma abin da shugaban ƙasa kamata ya gane shine cewa daga ran da fa aka zaɓe ka, baka da jam'iyya, baka da yanki, baka da gari, baka da kabila, baka da addini, kowa naka ne.
Haka ne.
Lokacin da ake takara, lokacin ne ake kawo wannan bambance bambance. Ni dan jam'iyyar kaza ne, ni dan gari kaza ne, ni dan kabila kaza ne, dan addini kaza ne.
Haka ne.
A lokacin da aka baka amanar ƙasa baki ɗaya, kowa ya zama naka. Kuma idan ka zo ka so, dole ne ka kasance kowa ya samu abin da ake buƙata, ba wai ka zo ka irin wannan da aka ce wai kafi kashin dankali, wannan ya wuce kashin dankali, yanzu ya zama kashin gawayi.
Daidai gwargwado.
Don shi kashin dankali ma ba a samun gari a ƙasa, sai dai ka samu gudajin, sai dai ƙarami ne. Amma kashin gawayi da ake sai a ɗora manya-manyan gawayi a cikin buhu, sai ƙasa sai ka je ka samu ta tare yashi a cikinsa. To abin yayi yawa. Yanzu mu kaddara cewa irin jihar Kano, duk girman jihar Kano, an tashi ɗaukan custom aka ɗauki mutum 40, wanda ko in za a ce kowace local government ma ba ta guda ɗaya ba zai kai ba.
Bayan wata jiha kuma an bata 300.
Akwai kuma wata jihar wanda local government ta ba su kai 30 ba, an bata mutum 300. Yanzu irin jiha ta Gombe an ɗauki kwata-kwata an ba da mutum 21, kuma akwai wanda suka application wanda sun yi qualifying sun kai sama da mutum 600, amma kwata-kwata aka ɗauki mutum 21. Duk girman jihar Bauchi da local government guda 29 aka ɗauki mutum guda 20, aka ɗauki mutum 29 aka bayar. Haka za ka samu wata jihar ma mutum 13 ake ba su. Sannan kuma akwai wata jiha guda ita da mutum 200, 250, 300. A gaskiya wannan rashin kunya ne, rashin adalci ne, da kuma rashin tausayi.
Haka.
Saboda idan dai aka ce za a ba da aiki, to ya kamata a ba mutane aiki, a bi abin da ake kiran shi federal character, kuma a dubi yawan al'umma, dubi yawan applicants.
To ni ina ganin ma ce in muka ce ma ita hukumar daidaita yawan ma'aikata federal character ba ta da wani amfani, a soke ta. Ina ganin mun yi laifi.
Eh to ai an kafa ta ne saboda siyasa, ba wai saboda aiki ba. Akwai agencies ko commissions ko wayansu kafafe na gwamnati wanda ake kafa su ne saboda siyasa, saboda a ce kawai suna nan. Ba wai
Amma ba wai.